Waye Suleiman ya fi so tsakanin ni da Amira?
Ina ya za a iya cika ko na so hayya. Akwai gurin kwana amma shimfiɗa ta ina so hayya. Na ɗaukara zalla da kiyashi cikin sana kwaso hayya.
Suleiman, zan ƙara nanata maka. Ba zan iya rabuwa da kai ba Suleiman, ina son ka fiye da rayuwata.
Bani so na rabe da ke, so nake na daɗe da ke.
Alhamdulillahi, na ji daɗi da ka fahimci haka. In dai har dalilin hakan ya sa ta yi farin ciki, so why not da ba za ta iya dawo min da wannan farin cikin da na bata a baya ba?
Kin sadaukar ni kin kace, kin ga kin ja na rikice.
Mai gadon zinare, amma ba kya tsammanin hakan zai iya kawo saɓani tsakaninki da 'yar uwarki? Domin na san shaƙuwarku ta fi ƙarfin ƙawance, sai dai a ce 'yan uwantaka.
Idan duniya da gaskiya.
Abokina kenan. Na yi observing Amira da Bilkisu ba za su iya rayuwa ba tare da kai ba, saboda kowace tana son ka.
Amma to menene dalili kuma menene yasa hakan?
Kalaman soyayya, kalaman nan dai masu kwantar da hankali, masu sanya nutsuwa a cikin zukata.
Na biyu, namiji zaki so, kuma namiji zaki aura, shine zai ɗauke miki duk wani nauyi na rayuwarki. Shine zai rinƙa kulawa da ke tamkar wani bawa. Shine zai fita nema, walau aikin daɗi ko na wahala, shi baya duba burinsa, shi dai kawai ya kawo miki. Shine zai ɗebe miki duk wata kewa, kuma namiji baya reno, amma idan ya miki laifi, shine zai tarere ki kamar jaririyar da aka haifa yanzu. Yanzu ki yi tunani akan waɗannan misalan kaɗai da na kawo miki, sannan ki yanke hukunci akan maganar da kika faɗa yanzu.
Lallai idan kai abota da mai sayar da turare, ko ba komai za ka yi ƙamshi.
Lallai baka san Umma ba. In dai Umma ce ai kaɗan ka gani.
Hakan nake son iyaye masu wasa da 'ya'yansu, domin hakan zai kawo musu fahimtar juna a tsakani.
Sosai ma kuwa, kaga yanzu Umma ko laifi ne mata bana ɓoye mata. Sai dai ma in zo ta bani shawara.
Wannan ita ce mu'amalar da ya kamata iyaye su ringa yi da 'ya'yansu. Domin zamani yanzu ya riga da ya canja. Sai ki ga ɗa yana gudun mahaifinsa idan ya gansa saboda tsoro. To ta yaya uba zai fahimci matsalar ɗansa idan har hakan tana faruwa tsakaninsu?
Tabbas, domin Allah zai tambayi kowannenmu akan kiwon da ya bashi.
Walla kai yaro ne. Ai ba faɗa da malam ba. Daren.
Ɗan halar gashi yana kira na.
Na raini soyayya mafarki.
Hello, salamu alaikum.
Mafarki da na sani.
Ɗan halak ka ki ambato.
Tsumagiyar hanya. Yin haɗin kai ke da ƙawa.
Ai yanzu muke maganar ka ni da mutuniyar, sai ga kiranka ya shigo wayana.
Samu karbuwa. Kin sadaukar ni kin kace.
Yanzu kana ina ne?
Na rikice ban ya da ke ba. Na ƙura na.
Ok, kana kusa ma kenan. To ka zo bayan layi kusa da gidan Alhaji Musa, sai ku gaisa da mutuniyar.